Assalamu alaikum masu kallon mu, ga labaran al'umma tare da ni Khadija Sani Ibrahim. Farko ga muhimman kanunsu. Rundunar sojin Najeriya ta kashe kwamandan Boko Haram a dajin Sambisa. Jam'iyyar Labour Party ta sanya ranar babban taronta na ƙasa. An yi kira ga al'umma a jihar Yobe da su riƙa neman shawarwarin injiniyoyi kafin fara gini. Allah ya yi wa fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Khalifa Usman Idris Zaria rasuwa. Ƙungiyar AES ta yi Allah wadai da hare-haren da aka kai a Nijar. Ga cikakkun labarin. Dakarun rundunar haɗin gwiwa ta Operation Haɗin Kai da ke yankin Arewa maso gabacin Najeriya sun yi nasarar kashe wani babban jigo na ƙungiyar Boko Haram mai suna Abu Khalid. Wakilinmu Bashar Ibrahim Anka na ɗauke da ƙarashen rahoton.
An kashe Khalid, wanda shine babban kwamandan Boko Haram na biyu a dajin Sambisa, tare da wasu mayakansa 10 a wani samame da suka kai a cikin dare a jihar Borno. A cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na rundunar, Laftanar Kanar Uba Sani ya sanar, ya ce hakan ya biyo bayan sa'o'i 24 da sojojin suka kawar da gawurtaccen kwamandan Boko Haram Julaibib, wanda ke aiki a yankin Gujiba. Dakarun haɗin gwiwa sun yi artabo da mayaƙan a yankin ƙaramar hukumar Komala da ke Konduga da misalin ƙarfe 11 na dare. A cewarsa, sojojin sun samu nasarar ƙwace bindigogi ƙirar AK-47 guda biyar da albarusai da kekuna da dama da kayan aiki iri-iri da kayan abinci da kuma magunguna masu tarin yawa. Uba ya kuma ce babu wani soja da ya rasa rayuwarsa yayin samamen, kuma rundunar tana ci gaba da gudanar da aikin fafatawa da mayaƙan Boko Haram da ke addabar yankin. Ƙarshen rahoton kenan, Bashar Ibrahim Anka, Labaran Al'umma TV.
Jam'iyyar Labour Party ta sanya ranar da za ta gudanar da babban taronta na ƙasa domin zaɓen sabbin shugabannin da za su jagorance ta har zuwa babban zaɓen shekarar 2027. Gwamnan jihar Abia, wanda shi kaɗai ne gwamna da jam'iyyar ke da shi, ya ce tuni jam'iyyar ta sanarwa hukumar zaɓe shirinta na gudanar da babban taron nata cikin watan Maris. A lokacin da yake jawabi a taron manema labarai a jihar, Gwamna Otti ya ce tuni shirye-shirye sun yi nisa don tunkarar taron. Ya ce tuni jam'iyyar na ci gaba da sabunta rijistar 'ya'yanta gabanin taron nata. Gwamnan ya kuma bayyana takaicinsa kan ficewar tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC, inda ya yi masa fatan alkhairi, ya ce duk da rashin muhimman mambobinta a majalisar dokokin ƙasar, har yanzu jam'iyyar na nan da ƙarfinta. A ƙoƙarin faɗaɗa harkokin ilimi da ma ƙara dangantaka tsakanin Jamhuriyar Nijar da Najeriya, Jami'ar Alhuda da ke ƙasar Nijar ta karrama Ambasada Dr. Umar Abubakar, Sakataren Ma'aikatar Kula da Harshen Larabci da Ilimin Islama a jihar Yobe. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ci gaban labarin.
Da yake nasa jawabi a yayin karramawar, Farfesa Ibrahim Umar Inyas, malami a Jami'ar Alhuda ta Jamhuriyar Nijar, ya ce jami'ar ta karrama Dr. Ambassador Umar Abubakar ne a matsayin ganin irin ƙoƙari da yake da kuma sake komawa karo na biyu a kan matsayinsa.
Mun yi mu'amala da yawa da ES, kuma mun yi MOU da ina board ɗin akan abubuwa da dama. Cikin abubuwan da muka yi, muna tunanin za mu dinga yin workshop ma malamai. Abu na biyu, muna ƙoƙarin za mu samu mu buɗe wani ɓangare ta wannan jami'a a nan garin, musamman ma ɓangaren da ya samu likitanci wajen health abun nan, mu nemi health personnel, more especially mata. Kuma mun yi fahimtar juna tsakaninmu da board ɗin akan koyar da malaman Larabci da malaman Ƙur'ani, ya za su koyar da ɗalibansu, ya kuma za su yi tsarin makarantunsu. Kuma sai muka samu shi ɗin nan mutum ne wanda yake da jajircewa.
Bangare guda, Ambassador Dr. Umar Abubakar, sakataren ma'aikatar kula da harshen Larabci da ilimin Islama a jihar Yobe, ya ce ya gode wa wannan jami'a ta Alhuda ta jamhuriyar Nijar bisa karramawa da ta masa. Uwa uba, ya yi godiya ga Dr. Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe, bisa dama da ya ƙara bashi karo na biyu akan kujerar tasa.
Kuma ranar da aka ɗaura mun a aure ta biyu, wanda kuma kasancewarsa mai girma gwamna Alhaji Dr. Honorable Mai Mala Buni shine wakili na wanda ya karɓa mun aure, kuma a sababinsa kuma jami'an da wacce take ƙasar Nijar, Jami'atul Alhuda, shugaban makarantar ta aiko min da award da letter na karrama ni game da makamin da mai girma gwamna ya bani na as Executive Secretary na Yobe State Arabic and Islamic Education Board. Kuma ta tura letter da kuma za ta taya ni da murnan wannan auren da na yi, wanda gaskiya ba ƙaramin farin ciki nake ji ba, wanda kuma na sani duk komai abu sababi ne. Sababin shine mai girma gwamna. Nasara ce ta mai girma gwamna, saboda idan da mai girma gwamna bai kawo ni ba, ai Jami'atul Huda ba za ta sani ba. Saboda haka Jami'atul Huda da shugabanta da kuma ma'aikatan cikinsa da kuma waɗanda suke a kamar ambassador suke a Najeriya, su problem da muke da su a nan. To insha Allahu abin da zan ƙara tabbata, wannan alaƙa da yanzu muka ɗauko za ta ƙara insha Allah tabbatuwa. Za mu kawo reshen ta na Alhuda saboda al'ummar mu jihar Yobe su samu ci gaba wajen fannin luga Arabiya.
Farfesa Bulama Ibrahim Dunoma, ɗaya daga cikin malamai na Jami'ar Alhuda ta jamhuriyar Nijar, ya ce sun yi nazari matuƙa gaya ganin cewa Malam Umar mutum ne mutumin kirki mai ƙwazo, haka ne yasa suka karrama shi da kuma taya shi murnar aure da ya yi da kuma bashi sake dama karo na biyu a matsayin ofishinsa.
To, alhamdulillahi, mun yi farin ciki da wannan karramawa da aka yi wa ES saboda irin ƙoƙarin da yake yi da kuma jagorantar mutanen da yake yi ta yada harkar Larabci da kuma addinin Musulunci. Mun gode masa akan haka.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Ɗan majalisar dokoki guda ɗaya tilo da ya ci zaɓe a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, Honorable Mubarak Abdullahi Mai Raƙumi, ya canza sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Wakilinmu Bello Ɗan Hajiya Misau na da ƙarashen rahoton.
Kun gani jama'a, kun shaida. Tukunna ma ji mai muna labari, amma mun kyakkyawa za mu ba ku a gaba.
Shugaban jam'iyyar APC na jihar Bauchi kenan, Alhaji Hassan Muhammad Tilde, ke jagorantar karɓar ɗan majalisar dokoki na yankin Jama'are, Honorable Mubarak Abdullahi Mai Raƙumi, wato Dujiman Jama'are. Da yake jawabi tun da farko, shugaban jam'iyyar APC reshen karamar hukumar Jama'are, Alhaji Yusuf Kawugana, ya ce yau ranar farin ciki ne, ya kuma ce tun a baya ma da ba sa jam'iyya ɗaya da ɗan majalisar, ya san cewa ɗan majalisar yana ayyuka na taimakawa al'umma.
Kun san cewa dama duk arewa mutum biyu aka zaɓa a jam'iyyar NNPP, da gwamnan Kano da 'yan majalisa, da kuma duk North East state, duk North East ba wanda aka zaɓa a jam'iyyar ANPP, NNPP sai Haruna Mubarak Haruna Mai Raƙumi a ƙaramar hukumar Jama'are.
Su ma dai shugabanni da membobin jam'iyyar NNPP sun ayyana cewar dama Honorable Mubarak Abdullahi Mai Raƙumi shine jagoran jam'iyyar, tunda ya koma APC su ma sun koma, kamar yadda shugabansu na ƙaramar hukumar Jama'are a bayan ya ayyana.
Yau mun saranda, mun zubar da jam'iyyar NNPP, mun koma APC. A daga ƙarshe, a madadin jam'iyyar NNPP na jihar Local Government a da, muna miƙa godiyar mu sakamakon ba ta da uwa ba ta da uba da ya wuce Honorable Mubarak Mai Raƙumi. Ya riƙe mu ba dare ba rana, kullum hannunsa ya zo Jama'are. To mu abu alfahari ne a gunmu a ne a jama'ar Local Government, ba mu taɓa ganin shugaban da ya riƙe jam'iyya, riƙe al'ummar jama'ar ba, shi yasa muke alfahari da shi. Kuma mun ɗunguma mu 526 mun bi shi, kuri'ar mu tasa ce.
Cikin waɗanda suka halarci taron har da sanatan yankin Bauchi ta Arewa, Sanata Sama'ila Dahuwa Kacallan Katagum, inda ya ce wannan rana ce a gare su ta jam'iyyar APC da suke alfahari da ita.
Saboda na zo domin na marabci abokina, ɗan uwana, ƙanina Mubarak Mai Raƙumi da ya bar jam'iyyar NNPP ya dawo APC. Wato shi Kacalla daman NNPP ma Mu muka kawo ta, mu muka tallata ta, kuma muka gane ba jam'iyyar da za ta yi tafiya ko ina ba ne, sai mu je mu karɓi ƙuri'a, mu ɗan ɗauki kujera idan aka hana mu kujera a wani gu.
Da yake jawabi, mai gayya mai aiki Honorable Mubarak Abdullahi Dujiman Jama'are albishir na dubban ƙuri'u ga shugaban jam'iyyar APC na jihar Bauchi.
To, mai girma ciyaman, ina so in tabbatar maka ƙuri'a ta kusan 12,800 da wani abu. Abin da ya faru, akwai wanda suka ɗan canja. Da na basu da wanda yake jin haushi da wanda kawai yana yar karamar hasada, na bata 800. To amma itas ina NNPP sun kawo min, kun ji da kansu sun kawo min 800. To ta haɗe yanzu, kaddara kuna da ƙuri'a 12,800 a yanzu kafin zaɓe. Sauran kuma ƙuri'ar damun da suka samu, mai ita ne mutum ɗaya, shi ma muna nan muna tare da shi, kuma critical stakeholder ne, kuma kowa ya san jajircewarsa a nan cikin garin Jama'are. Shi ne ake ce masa Honorable Isa Shehu ATO, kowa ya san shi. Da Allah ina ATO yake? Da Allah ya fito. To in ka da ƙuri'arsa, ka da ƙuri'arta, wa ya rage? Me ya haƙuri ciyaman, muna neman alfarma a ba wacce jam'iyyar ƙuri'a 10, shikenan, kada ce ba bayar ba.
Taron daidai ya gudana a filin Coko na cikin garin Jama'are ya samu halartar 'yan majalisun dokoki na jihar Bauchi guda takwas, har ma da shugabanni da kuma masu ruwa da tsaki a jam'iyyar ta APC. Ƙarshen rahoton kenan. Bello Ɗan Hajiya Misau, labarin al'umma.
An yi kira ga al'umma da su riƙa neman shawarwarin injiniyoyi kafin gudanar da gini, domin gujewa yawaitar rushewar gine-gine, yayin wani tattaki da ƙungiyar injiniyoyin sashen gine-gine suka gudanar a jihar Yobe. Wakilinmu na jihar, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ƙarashin rahoton.
A wani tattaki da ƙungiyar injiniyoyi ta jihar Yobe ta gudanar domin faɗakar da jama'a muhimmancin shawartar injiniyoyi kafin a yi gini a bikin ranar injiniyoyi na ɓangaren gine-gine da ya gudana. Shugaban ƙungiyar injiniyoyi na jihar Yobe, Injiniya Mustapha Abdullahi, ya ce sun yi tattakin ne domin nuna wa jama'a illar yin gini ba tare da shawartar ƙwararrun injiniyoyi ba.
Wannan tattaki ne an yi shi ne saboda rushewan gine-gine, ba ma gine-gine ba, da duk wani abin nan infrastructure da ake ginawa a ƙasa. So muna ba da shawarwari a mutane cewa idan za su yi gini, su nemi mutane ƙwararru wanda sun yi rajista, an tantance su. Shine na faɗa muku muna da category kamar mutane sun kai a kala huɗu. Akwai craftsmen wanda ake kiransu foreman homan, akwai technicians, akwai technologists, akwai engineers.
A nasa ɓangaren, Injiniya Kabiru Damagum da ke zama shugaban ƙungiyar injiniyoyi ɓangaren a ƙaramar hukumar Damaturu ɓangaren gine-gine, ya ce tabbas yana da matuƙar muhimmanci duk wanda zai yi gini ya tabbatar ya shawarci ƙwararru magina domin kaucewa rushewar ginin.
Ƙoƙarin su sun ɗauki ma'aikata ƙwararru, sannan kuma su ma mutane wanda suke na cikin gari, in za su yi ginin su, su tabbatar cewa sun yi ƙoƙari sun yi hiring ɗin mutum wanda ya san me yake yi. Saka a haka ne zai zama an samu tafiya yadda ta kamata, kuma zai zama na wannan economic collapse da ake samu, an samu rushewar gini, yadda yake zama na ɗaya ya zama an samu rashin rayuwa.
Injiniya Dr. Zaji Bunu ƙwararren injiniya ne a nan jihar Yobe, kana mai lura da harkokin gine-gine a ƙungiyar injiniyoyi a nan jihar Yobe, da kuma ɗaya daga cikin injiniyoyi masu gina gadar sama flyover a nan birnin Damaturin jihar Yobe, ga yadda suke cewa.
Eh to, kaga ai ina ga in ka duba chairman namu na Nigeria Society of Engineers ya faɗa, ko da a Turanci ne da ina jin ya yi magana akan wannan. Abin da yake faruwa shine shi matsalan gaba ɗaya na irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, to son kai ne.
Ba wasa a ciki, kamar yadda bayaninsa ta farko yayi, in gini ne za a kwakuli ƙasa a tabbatar cewa wannan ƙasan wace irin nauyi ne za ta iya ɗauka. Za ta iya ɗaukan bene mai hawa 10, mai hawa 5, mai hawa 6. Daga nan su technologists magina ne, craftsmen su ne ainihin foreman da sauransu masu duba kan leburorinsu. So shi injiniya zai tsaya ya tabbatar cewa abin da ya zana nan da abin da ya rubuta, iya adadin ƙarfinsa da kwalitin kayan an yi amfani da shi a gurin. Su magina su tabbatar.
Supporting them for their mission here by Reflecting the problem that incurs against building collapse. The first of all,
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
Wasu iyalan 'yan siyasa da suka kwanta dama a ƙaramar hukumar Bursari cikin jihar Yobe sun samu tallafin kayayyaki daban-daban wanda 'yan kishin ƙasa Abdulaziz Kaka da Aliyu Abba Gana Tata suka jagoranta a garin Dapchi. Wakilinmu Ado Yaro Gashuwa na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Dan kishin ƙasa Aliyu Abagana Tata makusanci ne ga shi Tinubu, ya ce sun gayyato waɗannan ƙungiya domin su tallafa wa 'yan siyasa da suka kwanta dama a ƙaramar hukumar Bursari. Abdulaziz Kaka jagora ne na wannan tafiya, ya ce tabbas ƙungiyar ta tallafa wa iyalai na tsofin 'yan siyasa wanda suka kwanta dama mutum 84 a ƙaramar hukumar Bursari.
Muna yin programs across Nigeria gaba ɗaya, sai na ce to gana ya kamata mu kawo wannan ci gaba gida. Duk inda mutum ya samu dama ya fara da gida. Da muka zo kuma maganar gida, sai muka ce to ya za mu yi identifying beneficiaries da za su amfana da wannan gudunmawa. Kamar yadda aka faɗa, sai muka duba akwai mutanen da suka ba wa wannan siyasar gudunmawa sosai. Wasu su iyayen gidan iyayenmu ne, wasu su abokanan siyasar su ne tun daga 1979 to date. Sai muka ce to ya za mu yi mu jawo su su dawo mu ci gaba da bada gudunmawa a yi siyasa ta 'yanci da girmamawa, saboda mu a cikinta muka tashi. Kowa ya sani mu yanzu a gidanmu already da muka tashi a harkar siyasa muna kwana da mutum ba mu ma san shi ba.
Honorable Garba Gambo Jawa, mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Bursari, ya yi godiya matuƙa gaya ga wannan ƙungiya. Kana ya shawarci jama'a su fito su karɓi katin zama ɗan jam'iyya da ma katin ɗan ƙasa, domin sai da katin zaɓe ne zaka zaɓi wanda kake so ka zaɓa. Ya yi godiya ga mai girma gwamna irin kulawar da yake baiwa al'ummar jihar Yobe.
Ba za mu tabbata ko mun zaɓi wanda muke so ba sai mun karɓi katin zaɓe. Katin zaɓe yana kan hanya. Don Allah mu fito mu karɓi wannan katin zaɓe, kwanan nan za su sake dawowa. Da wannan dama nake amfani nake gode muku, nake isar da saƙona na godiya na musamman a madadin duk wanda kuka sani ya cikin wannan harkar tafiya. Allah ya saka.
Su ma wasu daga cikin mahalarta taron ga yadda suke cewa.
Jama'a, da farko dai za mu fara da takenmu na jami'a, tunda dai siyasa ne ya kawo.
Kokari da suka yi a harkar siyasar mu ta Bursari, Allah ya ji kansu, Allah rahamshe su. Amma 'ya'yansu suna nan da jikoki, muna cikin tafiya da su kashi 100%. Mun tabbatar ba za su kauce wa wannan tsarin ba. Su kuma wanda ba su
Local government. Gobe wani ya nemo ya kawo, in Allah da za a wayi gari kowa ya amfana, ya ci moriyar abin da ake yi. To wannan abu ne mai kyau.
Mai albarka, ƙaramar hukumar mutane tsayayyu, manoma, makiyaya, 'yan kasuwa, malamai, maza da mata, yara da manya. Ya je shi a ƙwarewarsa a ɗan ya gaji siyasa, ya je ya yi biyayya. Allah ya haɗa shi da su Alhaji Kaka, PA na Seyi Tinubu. Yau gashi a Dapchi, advisor na political advisor.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
Fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Khalifa Usman Idris, wanda aka fi sani da Rigi-Rigi, ya rasu bayan fama da doguwar jinya. Ɗaya daga cikin iyalan malamin ya tabbatar da cewa malam ya rasu a wani asibiti a daren Lahadi a jihar Kaduna. An gudanar da jana'izarsa a gidansa da ke unguwar Kusfa, Zaria, bisa koyarwar addinin Musulunci. Allah ya ji ƙansa, ya gafarta masa, ya kuma albarkaci abin da ya bari. Gamayyar ƙasashen Sahel da ta ƙunshi ƙasashen da suka haɗa da Mali da Nijar da Burkina Faso sun yi Allah-wadai da harin da aka kai a tashar jirgin sama da ke Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar, inda suka bayyana waɗanda suka kai harin a matsayin matsorata. A cikin wata sanarwa da shugaban sojin Burkina Faso, Kyaftin Ibrahim Traore ya fitar, ƙungiyar ta zargi ƙasashen ƙetare da ke ɗaukar nauyin masu tayar da ƙayar baya a ƙasashensu. Rahotannin sun ce ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kai harin tsakanin daren Laraba zuwa safiyar Alhamis, inda ta ce ya yi matuƙar ɓarna, sai dai hukumomin Nijar sun dage cewa an kashe maharan guda 20 tare da kama guda 11. Shugaban mulkin sojin Nijar, Abdurrahman Tiyani, ya zargi ƙasashen Faransa da Ivory Coast da Benin da goyon bayan maharan ba tare da gabatar da wata shaida ba. Yayin da yake mayar da martani kan zargin, kakakin gwamnatin Benin ya yi watsi da zargin na Tiyani a matsayin maganar banza. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau kenan, amma kafin na yi sallama da ku, bari na tuna muku da muhimman kanunsu. Rundunar sojin Najeriya ta kashe kwamandan Boko Haram a dajin Sambisa. Jam'iyyar Labour Party ta sanya ranar babban taronta na ƙasa. An yi kira ga al'umma a jihar Yobe da su riƙa neman shawarwarin injiniyoyi kafin fara gini. Allah ya yi wa fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Khalifa Usman Idris Zaria rasuwa. Ƙungiyar AES ta yi Allah wadai da hare-haren da aka kai a Nijar. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta, Khadija Sani Ibrahim, nake ce da ku ma'assalam.